Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin sabon littafinmu mai suna Me Zan da Ita, wanda Nazifa Sabonashe ta wallafa. Kar ku manta, idan yau kuka fara sauraron wannan tasha, ku danna subscribe, liking, sannan ku danna ƙararrawa domin sanin sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Da sanyin safiya ta fito daga rugar Fulani cikin wata bukka da ke gefen rugar, sanye take da kayan Fulani irin nasu. Fuskarta a murtuke da bayyanannen ɓacin rai, tana tafe tana ƙunƙuni alamun ba don son ranta ta fito ba. Ƙwarya ce a kanta da nono a ciki. A tsakar gidan ta tarar da mahaifiyarta zaune da turtsetsen ciki a gabanta, ta haɗa kai da gwiwa har za ta wuce sai kuma ta dawo. Ta tsaya mata ƙerere a ka, bakinta a zumbure kafin ta furta, "Idan kin je ki gaida Modibbo, saura kuma idan kin fita ki tsaya dukan ɗiyoyin jama'a ko tumakinsu. Aradu duk randa ya shigo gonata ni ma sai na shiga ta uwarshi." Cikin takaici ya watsa mata harara. "Ina magana Shatu kina cewa Aradu sai kin yi, to ai shi kenan, ki je Allah ya shirye ki, ni dai ina gaya miki kula da kanki. Kin sani ba kowa ne da mu a garin nan ba. Idan mu ne yau fa anjima gawa muke, ba na son a ce har yanzu kina wannan halin naki, kowa unguwan nan ya san halinki, ba mai faɗar alheri sai abun ƙi. Shatu, don Allah ki shiryu, kada ki zo nan gaba kina wahala a lokacin da ƙasa ta rufe min ido." Duk da jikinta ya yi sanyi bata fasa cewa, "Ina ji sai na bari yara suna tsokana ta suna ce min wai idon mujiya kamar ubansu ne ya raɗa min." Innaji ta miƙe da ƙyar, da alama cikin ya yi mata nauyi, murya can ƙasa ya kama hannunta, "Su yi ta faɗa miki mana, kyau idanun suke musu, masha Allah za ki dinga cewa idan suka faɗa miki. Yi sauri ki tafi, kin ga hadari na haɗowa, ki gaidar min da Modibbo, ki karɓo min rubutun idan ya rubuta." Da sauri ta fice kamar za ta tashi sama tana, "Wallahi wallahi ina ji ba zan ƙyale su ba. Jibgar ɗiya nika yi idan ya shiga gona ta, 'yan ƙwal uba masu kan faranti." Da tsallenta take tafe da waƙarta duk da ƙwaryan nonon da ke kanta har da cilla sanda, duk yaran da ta wuce ƙus suke da bakinsu kada su yi magana su ci na jaki, sai dai tana wucewa suke tuntsurewa da dariya, muryar ƙasa-ƙasa suke cewa, "Mujiya idonki a loko," sai su taka da gudu. Shatu kwafa take yi tana haddace su ɗaya bayan ɗaya, ta kuma tabbatar wallahi sai sun yi bayani. A saman buzu ta tarar da kakanta na gurin uba Modibbo, wanda ya kasance gawurtaccen malami a garin. Nutsuwa ta yi sosai don shi kaɗai take tsoro a garin. Ta raɓe a gefensa ta tsugunna sai da ya kai aya sannan ya ɗago ya kalle ta, fuskarsa ba yabo ba fallasa yake amsa gaisuwar da take masa. "Gashi in ji Innaji ta ce tana gaida kai." Modibbo ya girgiza kai haɗe da jan ƙwaryar yana girgiza kai. "'Yar nema, ai na zata yau ma kin yi halin naki kin zubar da shi, wallahi da yau ma sai na zane ki, dan na lura sam ke baki tausayin innarki, idonki a tsakar ka yake. Ɗauki ki kai wa Salame a adana shi a ciki." Miƙewa ta yi zuciyarta a tunzure kamar ta kai masa mari, ita fa ta tsane shi bata ƙi ya sheƙa barzahu ba don ya takura mata. Baki kamar shantu ta faɗa a zuciyarta, "Zan yi maganin ka Aradu gobe." A tsakar turken tumaki ta tarar da ita. Salame ta amsa gaisuwar tana karɓar ƙwaryar nonon, fuska a sake ta ce, "Ya jikin innar taki?" "Ba sauƙi sai na Allah. Yo wannan uban ciki ya yi mata turtsitsi, ta ina za ta samu sauƙi idan ba haife shi ta yi ba? Aradu duk ranar da ta haife abin da yake cikinta sai na ribje shi." Salame ta zaro idanu tana kallon Shatu da take zaro zance. "Ashe kuwa dai Shatu da ake cewa baki da kai, zancen ya kusa tabbata, jaririn zaki zabga?" Ta taɓe baki. "Yo idan ban jibge shi ba, ai aradu ban haifu ba a cikin Innaji. Ko sallah fa a zaune take yi, gashi tun a ciki shegen karambani garai, yayi ta kwarafniya. Jiya fa ina kallon cikin yana wutsulniya wallahi. Tana cin abinci kika ji ɗib, tun kan ya zo duniya ma ya nuna halinsa." Salame ta girgiza kai tana katse ƙwaryar ta miƙa mata daidai lokacin da Modibbo ya shigo yana dogara sanda. "To uwar shashanci, kina nan kina zuba kamar 'ya'yan kanya, zo ki wuce ki kai mata rubutun."
Allah ya bata lafiya. Amin, ta furta murya can ƙasa. Ai kai na gado a kwakwazo, duk gari sun sani. Mai kika ce? A guje ta arce, cewa na yi Allah ya tashe mu lafiya. Salama kuma girgiza kai ta yi don ita ta ji abin da ta ce sarai, don dai shi ma kunnensa yana da matsala ne. Tun a hanya take Allah Allah ta ga ta ga cikin yaran nan, sai dai bata gansu ba. Haka ta koma gida ranta a ɓace da rashin cikar burinta. Tana shiga Innaji ta karɓi rubutun haɗe da nuna mata buta. Ta san nufin Innaji tunda lazimi take. Ta sunkuci butar ta fara alwala a nutse. Tana shiga Innaji ta karɓi rubutun haɗe da nuna mata buta. Ta san nufin Innaji tunda lazimi take. Ta sunkuci butar ta fara alwala a nutse, ta tada sallah duk da rashin jinta. Innaji ta tsaya sosai wajen bata ilimin addini don masaniya ce sosai. Na boko ne dai sai ta ga dama take zuwa, ko idan an tura ta sai ta shige gonakin jama'a ta yi ɓarna. Suna idar da sallah Innaji ta riƙe hannunta, murya a raunane ta ce, "Shatu, jikina yana bani kamar rayuwata ta zo gangara, don haka ya zama dole yanzu na sanar da ke labarina ko da nan gaba za ki buƙaci haka a lokacin da ƙasa ta rufe min ido. Ga mahaifinki tsawon wata 5 da tafiyarsa har yau ba amo daga tafiya fatauci. Ina son ganinsa, ban san ina ya tafi ba." Hawaye ya ciko a idanun Shatu, sam ba ta son ta ji Innaji ta yi mata zancen mutuwa. Ta lura kuma kwana biyu kullum zancen ta kenan. "Innaji, don Allah ki daina min zancen mutuwa. Idan kika mutu an shiga uku." Baki shiga uku ba Shatu, Allah yana tare da ke kuma kina da gata tunda Modibbo yana raye, balle na san mahaifinki komai daɗewa zai dawo. Ki share hawayenki. Burina kawai ki nutsu. Faɗawa jikinta ta yi, "Don Allah ki daina cewa za ki mutu, ni ke ce gatana, Innaji." Innaji murmushi ta yi tana kallon zallar yarinta a idon Shatu da ba za ta gaza shekara 11 ba. "To ki dinga addu'a ya raba mu da cikin nan lafiya na ga aurenki, Shatu." Da sauri ta furta, "Amin." To masu sauraro, a nan za mu kwana a cikin wannan littafin namu mai suna Mai Zan da Ita, wanda Nazifa Sabanashi ta wallafa, wanda yake zuwa muku a wannan tasha tamu mai suna Fa'ida ta Kowa. Kar ku manta ku yi liking, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanin saƙonninmu idan.